Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Hajjo ta gane mai muryar, don haka bata ɗaga kai ba, amma ta kasa cin abincin kuma. Hannunta cikin plantain, amma ta kasa samun ƙarfin gwiwar kaiwa baki. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kayan daɗi ne Alhaji Salim, ta amsa mishi tana shan tea. Ina nawa to? Ya tambaye ta. Baka ci tare da su Hajiya ba? In baka ci ba, sai a haɗo maka naka daban, ta faɗa mishi. Shiru ya ɗan lokaci kafin ya ce, Zan so na ci da su, amma kin san ba da wuri suke fitowa ba, ni kuma yunwa nake ji, ya faɗa yana shafa cikinsa. To bari in haɗa maka naka. Bai bari ta ƙarasa ba ya ce, Ai ba sai kin haɗo min wani ba, kawai ki ɗebo cikin na kan dining ki ba wannan ta kawo min, ya faɗa yana nuna Hajjo. Da sauri Hajjo ta ɗaga kai ta kalle shi, suka haɗa ido, da sauri ta sauke kanta. To shi kenan mama, ta amsa mishi. Yawwa mama, ina jira yanzu, don Allah kar yunwa ya kashe ni, ya faɗa yana juyawa ya bar wajen. Miƙewa mama ta bayan ta saka plantain, ta ɗauko wata flask da mug, ta fito waje ta zuba kayan breakfast. Hajjo kam gabanta ne ya dinga faɗuwa cikin tsananin tashin hankali, gashi ba ta iya cewa ba za ta ba, tana jin tsoro sosai, don ko bai yi mata komai ba zai latsa mata ƙirji tunda ya shigo da kayan daɗin da take ci ya fita ranta. Ba ta iya saka komai a cikin bakinta ba. Tana nan mama ta taho da shi ta ce, Ya haƙuri, ki zo ki miƙa mishi ki dawo, sai ki ci gaba da cin abinci ki, ta faɗa mata. Ba musu Hajjo ta miƙe a sanyaye ta amshi tire ɗin. Me ke damun ki? Mama da ta ga lokaci guda ta sanja ta tambaye ta. Babu komai, Hajjo ta amsa mata tana kama hanyar fita daga kicin ɗin. Bayan ta mama ta bi da kallo, zuciyarta na dukan uku uku. Hajjo ta nufi ɓangaren shi. Salim zama ya fara ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana jiran ta shigo, ya san mahaifiyarsa za ta yi minti 30 kafin ta ƙara shigowa. Haka kuma minti 30 ɗin kuma ya ishe shi. Hajjo na zuwa ƙofar ɓangaren shi ta yi tsaye da kayan abincin hannunta. Kalle-kalle ta yi ta ga mai gadi a bakin ƙofar yana kallon ta.
Ta san cewa ya taimake ta, shi yasa ya bata shawara, kuma shi kansa yana ba da shawara ɗin yana jin tsoro saboda ta ga yadda ya dinga kallon gidan yana mata magana. Ta kasa samun ƙarfin gwiwar da za ta buɗe ɗakin. Bayan kamar minti guda tana tunani, ta ajiye tiren ɗin ƙofar ɗakin kafin ta buga ƙofar ɗin. Salim da ke zaune kallon ya ja jiran zuwanta, kallon ƙofar ya ce, Waye? Cikin ranshi yana addu'ar Allah ya sa ba Abdullahi ba ne, don ko kaɗan bai yi tunanin zai yi ƙwanƙwara masa ƙofa ba. Bai san Hajjo ta ga abubuwa da yawa a rayuwa ba, wanda ya sa ta kasance smart a kan shekarunta. Ni ce, ga abincin, ta faɗa cikin rawar murya. Salim sakin dariya takaici ya yi kafin ya ce, Me kike nufi? In zo in ɗauki abinci na da kaina? Kina hauka ne ko me? Ya tambaye ta da fushi da faɗa. A'a, ta amsa mishi cikin rawar jiki. Zan ki kawo min abinci na, ya faɗa mata. Hannunta na rawa ta buɗe ƙofar. Kusan fasalin ɗakin da kuma na Mudassir duk ɗaya ne. Tana buɗe ƙofar ta gan shi zaune. Wani irin kallo mai wuyan fassara yake mata. Durƙusawa ta ɗauki abincin. Ko ɗakin bata shiga ba, ta ajiye mai abincin bakin ƙofar ɗakin ciki. Yadda take nunawa sai ka yi tunanin kamar zaki ne a gabanta za ta kai wa abinci. Ai kam tana ajiyewa ta yi saurin juyawa. Ke, Salim ya faɗa cikin tsawa, amma bata tsaya ba. Ta kama hanyar ɓangaren Hajiya, sai sauri take tana juyawa don ta ga ko yana binta. Salim miƙewa da sauri don ya ga tana tsaye ko kuma ta tafi, amma sai ya ga har ta kusa shiga ɓangaren mum ɗinsa. Bai taɓa jin takaici kamar wannan ba. Ya sha ganin mutane masu ƙwaƙwalwa da baiwa, amma bai taɓa ganin kamar wannan yarinyar ba. Waist ɗin shi ya riƙe ya tsaya ya rasa abin da zai yi da ranshi. Wato kina ƙoƙarin ki maida min abun ya zama wahala. Abin da ya faɗa yana maida ƙofar shi ya rufe. Ajiyar zuciya Hajjo ta saki ta shiga ɓangaren Hajiya. Tana shiga Hajiya na fitowa. Durƙusawa ta ta gaida Hajiya, ita kuma ta amsa tana murmushi. Daga ina yake? Hajiya ta tambaye ta kanta ƙasa daga inda take durƙushe ce. Abinci na kai mishi, ta faɗa kawai tunda ba sunansu ta sani ba balle ta bambanta su. Ok, da fatan yana cin abincin shi? Hajiya ta tambaye ta Tana magana akan Abdullahi. Hajjo ta gane abin da take nufi, wanda hakan ya sa ta ce, "A'a, bai ci sosai, na jiya da dare ma bai ci ba. Da safen nan ma na maido da shi," Hajjo ta amsa mata daga inda take durƙushe. Jikin ne bai sake shi ba kenan. Tashi Hajiya, tashi, Hajiya ta faɗa mata. Nan Hajjo ta miƙe ta shiga kicin ta ɗauki sauran abincin da ta ci. Mudassir kam tun da Hajjo ta tada shi bai sake samun bacci ba, yana nan kwance idanuwansa a rufe, yana ɗan buɗewa lokaci zuwa lokaci. Ya fi awa 2 nan kwance babu bacci, sannan ya miƙe a hankali ya tsaya gaban miro yana kallon cikin shi. Ɗan durƙusawa ya kalli kanshi wanda ya yi suma da yawa. "Waye ni?" ya faɗa yana kallon fuskar shi a madubi. "Waye ni?" ya sake tambayar kansa. "Waye ya yi ƙoƙarin kashe ni? Me na yi masa?" Ya faɗa cikin sanyin maganarsa. Idanuwa ya lumshe ya sake buɗe su yana tunanin rayuwa da ya samu na second chance. Ya tuna hoton da ya gani da aka kawo mishi kamar matacce. Ya san Allah yana son sa, yana son ya bashi rayuwa. Kanshi ya shafa yana cewa, "Dan Allah tunanina ya dawo, tunanina ya dawo da gaggawa," ya faɗa yana shafa kansa kamar yana shafa ƙwai. Banɗaki ya shiga yana tunawa da mai aikin ɗazun. Gabaki ɗaya ya kasa gane me yasa yake yawan tunaninta. Tabbas akwai wani abu a tare da ita. Yana fatan zai iya samun ta bashi labarin ta. Me yasa take haka cikin sanyi ba ta son magana? Kuma ya san ita ba kurma bace, ya faɗa yana murmushi yana tuna ba ta taɓa magana ko da ɗaya ya ji ba. Wanka ya fito ya saka ɗaya daga cikin kayan da Salim ya kawo mishi. Agogon da Salim ya kawo mishi ya dinga kallo. Yana son ya tuna, yana kallon sa ya san shi. Amma ya kasa tuna abu ko kaɗan. Wajen agogon ya je ya ɗauka ya riƙa ya ƙura masa ido yana kallon. Wajen agogon ya ɗauko ya riƙe ya ƙura mata ido yana kallon ta. "Oh, please come in," ya faɗa yana ɗan dukan goshin shi. Amma ba komai. Ajiyewa ya fita, yana zuwa ya ga kayan breakfast kan dining har da mug. Wajen ya nufa ya ɗauki mug ɗin ya sha ruwan tea zalla ba tare da ya sa madara ba. Ya ci plantain kamar guda huɗu, ko ƙwan bai ci ba, ya tashi ya koma ciki ya sha maganinsa. Zama ya bakin gado yana tunanin me zai yi. Wato ya kwanta ko kuma ya fita. Nan ya yanke hukuncin ya je ya gaida Alhaji Buba kafin ya je wajen Salim. Hakan aka yi, bayan ya fito daga ɓangaren Alhaji Buba sai ya kama hanyar ɓangaren Salim. Bayan sun gaisa da mai gadi, har lokacin Salim na zaune takaici ya hana shi ya ɗauki abincin da Hajjo ta ajiye mishi a bakin ƙofa. Ya tabbata ta ji wani abu ne a tare da shi, shi yasa kuma shi ya kwasa wa kanshi saboda ya taɓa ta jiya. "Yaya zan yi da ke?" Abin da ya faɗa cikin haushi da zafin rai ya faɗa yana shafa face ɗin shi cikin fushi. Shi dai ya yarda dole ko ta halin yaya sai ya samu wannan yarinyar. Ta ba shi ciwo sosai, don haka idan ya tashi sai ya yi maganin ta. Jiya ya santa amma kamar ya shekara yana neman ta bai samu ba. Haka yake ji saboda yadda ya riga ya ayyana ta a cikin ransa. Mudassir da ke tafe bai san da akwai abinci a ƙofar ɗakin Salim ba, yana buɗe ƙofar ya sake ƙafar shi ta dama ciki kawai sai ya ji legs ɗin shi ya sauka cikin tire da ke ɗauke da abincin yayin da tea ɗin da ke cikin mug ya zube, sai kuma plantain da kuma egg ɗin suka tarwatse. "Subhanallahi," Mudassir ya faɗa yadda ruwan tea ɗin ya zuba a ƙafar shi. Da sauri Salim ya miƙe yana cewa, "Oh sorry, sannu," ya faɗa yana ƙarasowa wajen tare da durƙusawa don ɗaukar mug ɗin da har lokacin bai daina zubar da ruwan shayin da ke cikinsa ba. "Wallahi wannan shegiyar yarinya ce," Salim ya faɗa cikin fushi. Mudassir tsaye yana kallon legs ɗin da ke mishi zafi. Daman ƙafar ba lafiya gare shi ba. Yana managing kanshi ne sai kuma ga ruwan zafi. "How comes?" Mudassir ya fara magana. Bai ƙarasa ba Salim ya ce, "Kawai na ce ta kawo min abinci sai ta ajiye min a bakin ƙofa don iskanci," Salim ya faɗa cikin serious anger. Mudassir bai gane wa yake magana akai ba. Legs ɗin shi ya ɗaga a hankali ya lumshe idanuwa. Abin takaici. Salim yana tunanin Hajjo da zai iya kama shi tare da ita. Da sauri ya ɗauko mishi tawul ya goge mishi ƙafa yana mishi sannu. Ciki ya shiga yayin da Salim ya tattara wajen yana kumbure-kumbure. Bayan sati 2, Salim kan bai taɓa ganin such ikon Allah ba. Ƙiri-ƙiri Hajjo tana son fin ƙarfin shi, duk yadda zai yi su haɗu ba ta yarda. She is very smart fiye da tunanin shi. In ya fakaice idon mom ɗin shi ya kira ta ba ta zuwa, in wani abu ta kawo mishi ƙofar ɗakin shi za ta ajiye. Ba ta taɓa kaiwa ƙafafuwanta cikin ɓangarensa ba, har fargaba haka kar hajiyar shi ta gane yana haƙonta ne. Tunda yake bai taɓa sakawa ranshi samun abu ya rasa ba kamar wannan yarinyar. Abin da bai sani ba shine har yau bai san cewa yarinyar ba a gidan take kwana ba. Sau kusan huɗu yana shiga ɓangaren mom ɗin shi don ya shammace ta, amma sai ya ga bata cikin gidan. Ko kaɗan bai yi tunanin zuwa take take komawa ba. Sai da suka yi magana da Salman ya ringa dariya yana cewa ƙila an bata labarin mugun halinka ne shi yasa take shiryawa. Dan haka ƙyale yarinyar nan haka ita kaɗai. Ƙila ma aljana ce, Salman yake faɗa mishi. Sam bai ga wanda zai faɗa mishi ya rabu da wannan yarinyar da zai ji ba.
Gabaki ɗaya ya riga ya mace a kanta, idan bai same ta ba, bai tunanin zai samu kwanciyar hankali. Kullum in yana ɓangaren mom ɗin shi ya dinga satan kallon ta kenan, yana addu'a ta gano shi. Ya san tana zuwa ɓangaren Abdul, hakan yasa yake zuwa, amma abin mamaki in ya je sai ya tarar da ƙofar kulle. Jiya da ya ga shigarta ya bi ta, ashe tana shiga sai ta yi jamming. Ya rinƙa murmushi. In ya ƙwanƙwara mata ƙofa sai ta yi banza da shi, sai dai Abdul ya taso ya buɗe mishi, kuma hakan ba daidai ba ne a tare da shi. In short, farautar ta kawai yake, amma sam bai same ta ba. Takaici, baƙin ciki ya ishe shi. Yana zaune a bakin gate wajen ƙarfe 4 bayan sun dawo daga sallar asar. Kallon mai gadin ya ce, "Wai ka san har yanzu yarinyar nan bata samu ba?" Ya faɗa mishi. Ikon Allah, ya aka yi ne? Mai gadin ya tambaye shi kamar bai san suna da secret tsakaninsu ba. Saboda ya san duk abin da ke faruwa a gidan, amma yake nunawa bai san komai ba. Yana son Hajjo sosai saboda yadda take wa wannan ɗan iska. Ya tsane shi amma ba zai iya nunawa ba. Ɗan banzan wayo gare ta, Salim ya faɗa, yana kallon mai gadin. Ikon Allah, har tana da wani wayo da zai fi ka wayo, mai gadi ya faɗa mishi. Ai wannan ta fi ni wallahi, na rasa yadda zan yi ta shiga hannuna. Duk dabarun da na yi ya ci tura, abin takaici ko ɗakin baccinta ba ta kwana. Ƙila ɗakin su Akram take kwana, Salim ya faɗa cikin takaici. Shiru mai gadi ya yi, bai gane gidan take tafiya ba, ya san in har ya gane nan gaba ba zai ji daɗin hakan ba, hakan ya sa, ikon Allah, ashe baka sani ba. Da sauri Salim ya juya gare shi ya ce, "Ban san me ba," ya faɗa yana kallon sa. Ai ba a gidan nan take kwana ba. Idanuwa Salim ya zaro ya ce, "Ban gane ba. A ina take kwana in ba nan take kwana ba? Ai kullum take zuwa tana tafiya, da ta zo da sanyin safiya sai ta koma da yamma. Yanzu ma na san zuwa anjima za ka ga ta tafi," mai gadi ya faɗa mishi. Oh my goodness, ashe haka ne. Ni ban taɓa sani ba, ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ya riƙe waist ɗin shi kamar yana tunanin wani abu. Ƙarfe nawa take tafiya don Allah? Ya tambayi mai gadi da yake jin ya yaudari Hajjo. Ai nan ba da daɗewa ba za ka ga ta fito ta tafi. Wani lokacin tare suke fita da mama mai abinci, ya amsa mishi. Ka san yau sai na yi maka kyauta? Ka jira ka gani, ya faɗa yana barin wajen, sai sauri yake da hannuwan shi biyu cikin aljihunsa. Bayan kamar minti 5 ya dawo ya miƙawa mai gadi 5,000 yana cewa, "Wannan naka ne. Ai tuni na cuci kaina da ban faɗa maka halin da ake ciki ba," ya faɗa cikin mamaki. Da sauri mai gadi ya amsa yana mishi godiya. Mudassir kam jiki ya fara sauƙi sosai saboda yana iya tafiya har kusan minti 20 lokaci guda bai gaji ba. Da kafin ya yi tafiya kaɗan sai ya jikinsa na ciwo, yanzu ciwon cikin ma da sauƙi sosai. A taƙaice dai ya samu sauƙi sosai fiye da da. Amma har yanzu baya iya tuna komai da ke faruwa a rayuwarsa ta baya. Ko jiya ya kira dakta cikin sabuwar wayar da Alhaji Buba ya bashi. Alhaji na bashi wayar ya bashi lambar dakta ya kira shi in case in ya ji wani abu ya faɗa masa. Saboda shi family doctor ɗinsu ne. Ko da ya kira shi ya faɗa mishi har yanzu bai tuna komai ba, dakta ya ce ya kwantar da hankalin shi. Zai tuna komai insha Allahu a hankali. Hakan ya sa ya ajiye wayar yana jin wani iri abu marar daɗi. Yana matuƙar son ya tuna wani abu a tare da shi. Ya fara sabawa da rayuwar gidan duk da bai fito zuwa ko ina ba. Duk lokacin da ya yi wa Hajjo magana ba ta amsa mai, bai ƙara ba. Ba ta ƙara shiga bedroom ɗin shi ba don gyarawa ko wani abu. Iyakanta falo sai ɗayan ɗakin. Bedsheet ɗin shi na inda yake kwana ya yi datti, hakan ya sa ya deciding ya yi bacci a ɗaya ɗakin da daddare. Ya tambayi Salim shin tana magana, saboda bai taɓa jin maganar ta ba. Ya nuna mishi ko kaɗan bai son maganar ta, wanda hakan ya sa bai sake ko maganar ta ba. A taƙaice dai ya lura Salim yana acting cewa baya son yana shigo shi part ɗinsa, wanda hakan ya sa ya daina shiga sosai, sai dai ya shigo nashi. In ya ji kewa sai wajen mai gadi ya zauna a bakin gate. Mai gadi is nice to him duk da baya magana sosai. Mutumin zai kunna rediyo su saurari labarai tare. Hakan nan ya ji baya farin ciki. Kawai sai ya riƙa jin baƙin ciki yana damunsa, yana tunkarar shi. Hakan nan kuma sai dole ba a rasa wanda ke son shi ba kuma ke cikin mawuyacin hali saboda shi. Yana matuƙar son ya dawo hayyacinsa ya samu ya koma gida. Hajjo kam gidan aiki ya amshe ta. Duk da cikin situation ɗin da take ciki, samun irin abin da bata samu ba, samun irin abin da bata da shi ya sa ta zama daban. Samun breakfast mai rai da lafiya da kuma lunch ya sa gaba ɗaya jikinta yake wani ƙyalƙyali yake walwali. Sannan tana cikin AC, in ba fita ta yi ba ta koma gida ko kuma ta kai wa yaron Alhaji abinci ba. Shi ma cikin ɓangaren sanyi akwai sanyi sosai. In suka gama aiki har ɗan bacci take samu na minti 30 kafin su fara wani aikin. Tana matuƙar jin daɗin gidan. Sannan tana matuƙar yin wasa da Salim. Daga ita Ta ga in har za ta ɗaga ido in yana falon mom ɗin shi, sai suna haɗa ido yana mata kallon zaki ci ubanki, sai dai ta sadda kanta ƙasa. Amma ko kaɗan bai damunta, tunda ranar da ya taɓa ta bata sake bashi wannan daman ba. In ta shiga ɓangaren Mudassir sai ta kulle, yadda in zai shigo sai ya buga, in kuma ya buga sai Mudassir ya buɗe mishi. Ta samu nutsuwa sosai da wannan mutumin, wato Mudassir ya bar yi mata magana, daman muryar shi ke ɗaga mata hankali. Don haka yanzu bai mata magana, hakan ya mata daidai. Tunda ta daina shiga ɗakin baccinsa ta daina ganin sa sosai, sai ta kwana biyu yana shiga gyara ɗakin bata gan shi ba. In ya fito kuma Salim ya buga ƙofar ya buɗe ya mishi. In yana nan ko ɗaga kai ba ta yi balle su haɗa ido ta ga ko kuma ya yake. Ɓangaren nan Inna kam ta samu kwanciyar hankali da Hajjo ta lalata mata gidan aikin da suna da kirki, kuma ta samu abinci ta kawo ƙannenta. Hakan ba ƙaramin yayi wa Inna ba, amma duk da haka Inna bata bar ja mata kunne kama kanta ba, kar ta yadda ta zubar da mutuncinta ba. Ita kuma Hanne ta yi mamaki sosai, ko sau ɗaya bata ji Hajjo ta yi complaining game da gidan ba ko kuma ɗan gidan ba. It is not possible wannan bawan Allah ya saka mata ido, dan in haɗuwa ne Hajjo ta fita, in har zai iya lalata ta a cikin ƙanƙanin lokaci, ita ma Hajjo da komai nata ya ji ba zai iya ƙyale ta ba. Kawai kullum bata da aiki sai zancen mutum mai irin muryar Mudassir, amma bata ƙara ce mata wani abu. Shi ma kwanan nan bata maganar shi. In Hanne ya tambaye ta, ta ce mata yau bata gan shi ba, ko kuma ta ce bai yi mata magana ba. Hanne ta fara tunanin ƙilan kamar yadda ita ma ta ɓoye mata abin da ya mata, ita ma tana tunanin ita ma ta ɓoye mata abubuwan da yake mata. Shi kansu ba haka nan Hajjo ke shiga cikin gidan ta fita bai yi mata komai ba. A ɓangaren Baba Ladidi kwam hakan za ta zauna ta dinga guntun yarwa tana jiran dawowar Hajjo. In Hajjo ta dawo ko abincin bai da yawa sai ta raba, ta ɗauki rabi ta bar musu rabin ba tare da nuna damuwa ba. Daga baya Hajjo ta gaji sai ta raba biyu ta ɓoye zauren, in ta shigo ta ɗauki rabi ta shiga ciki, sai ta koma ta ɗauko musu su ci. Hakan yana faranta mata ba kaɗan ba. Tunda ta fara aikin ba ta taɓa ganin babanta ba, saboda da wuri yake fita kuma sanda take dawowa bai dawo ba.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.